Fararen hula sun rasa rayukansu a yayin gumurzu tsakankanin sojoji da 'yan bindiga a Tilaberi. A cikin wata sanarwa da mahukuntan ƙasar suka fitar, sun ce dalilin rasa rayukan fararen hulan yayin artabu tsakankanin jami'an tsaron da 'yan bindiga a cikin jihar ta Tilaberi. Jami'an tsaron sun ce 'yan bindigan sun yi ta tsara kai masu hare-hare a yankin Libiri, Bulan Ginga da kuma Garbuwa. A ranar 5 ga watan Janairun 2023, 'yan bindigan sun kai jami'an tsaron da ke ayyukan tabbatar da tsaro a Chawa wasu hare-hare guda biyu. Ɗayan da misalin ƙarfe 7 na yamma, inda wasu 'yan bindigan sama da 20 a kan babura suka kai wa jami'an tsaron hari. Bayan jami'an tsaron sun fatattake su, da misalin ƙarfe 8:30, jami'an tsaron sun sake hango wata tawagar 'yan bindigan na ƙoƙarin zuwa gare su. Jami'an tsaron sun yi amfani da jirgin sama wajen yakar 'yan bindigan da suka kai masu waɗannan hare-haren, amma washe gari jami'an tsaron da ke gudanar da sintiri sun ga fararen hula tare da gawawwakin 'yan bindigan. Tuni waɗanda kuma suka jikita aka kai su asibitin Gote don kula da lafiyarsu, a cewar sanarwar mahukuntan ƙasar.